Jam'iyyar APC a jihar Katsina ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar da sauran 'yan takarar ƙarƙashin jam'iyyar na zaɓen shekara ta 2023 da ke tafe. A ranar Litinin 5 ga watan 12 na shekarar 2022, jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari aka ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen a ƙaramar hukumar Faskari tare da ba da tutar jam'iyya, shaidar tsaya ma jam'iyya takara ga 'yan takarar tun daga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda da sauran 'yan takarar na kujerun sanatoci, 'yan takarar kujerun majalisar tarayya da 'yan takarar kujerun majalisar jiha. Jagoran jam'iyyar APC a jihar Katsina, mai girma gwamna Aminu Bello Masari, shine ya miƙa tutar ga ɗaukacin 'yan takarar tare da yi masu fatan alheri. Daga ƙarshe gwamnan ya ƙaddamar tare da canza sunan ƙungiyar Masariya ƙarƙashin jagorancin Dr. Abubakar Tsanni Soja zuwa Gwagwariya Alheri domin ta ci gaba da aikinta ga sabuwar tafiyar Gwagware Dr. Dikko Umar Radda. Da yake gabatar da jawabin sajim kaɗan bayan ya amshi tutar tsayawa takara, ɗan takarar gwamnan Dr. Dikko Umar Radda ya yi alkawalin ba zai ci amanar al'ummar jihar Katsina ba. Dr. Dikko Umar Radda ya ci gaba da cewa. Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, Darakta Janar na yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima da Dikko Jobe, Architect Ahmad Musa Dangiwa, ya bayyana farin cikinsa akan yadda jama'a magoya bayan jam'iyyar APC suka halarci taron ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen.
A garin Bauchi, sauran lokacin da za mu fara ranar Laraba, zuwa Lami, lokacin gari, kan dogon kan dogon mura, kan dogon gari, gangaro har ya zuwa Shekara da zuwa Kankiya, da ƙarshe rana ta 12. Bayan da za a ɗan nuna ɗan kwanaki nan da mu ɗauki ta wani bayan gama da ƙwallo za mu yanki da ƙwallo za ku ma wannan da albarka da kuma abin da suka zo da dukkan da zai guda da shi ne dukkan zai cikin lumana da kwanciyar hankali. Kamfen ɗin ba nan zuwa ba ne. Kamfen ɗin mu da abubuwan da al'adun da zai da ne tun daga maza har zuwa sama har zuwa.
Shi ma nashi jawabin, shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina Alhaji Muhammad Sani Ali ya bayyana jin daɗin sa kan yadda jam'iyyar APC take ta ƙara samun magoya baya.
Da waɗanda ba su yarda da ƙaddarar Allah ba, to wannan shi ne watan jin kunyar ya kama. In Allah ya yarda, jam'iyyar APC ita za ta lashe dukkan zaɓuɓɓukan da muka sa gaba. Ganin irin nagartun 'yan takarkar da muka tsaye da, insha Allahu jam'iyyar APC ita ce da nasara.
A nashi jawabin, mai masaukin baƙi Honorable Hamza Sule Faskari, kwamishinan ma'aikatar muhalli na jihar Katsina, ya bayyana cewa.
Babu shakka, ba na shakka, sauran ya zai yi gwamnan inda yan APC na jihar Katsina.
Kuma san haka ne saboda babban damar da kuma gurin da mu ana doke mu mun yi amfani da damar da yake da mu. Ina ganin tana wannan gida ga wannan baki da wuce ba ma yanzu ba, shekara 8 ko 9 da wuce babu wani akwatin da bai ba.
Dubban jama'a ne magoya bayan jam'iyyar APC suka halarci garin Faskari domin shaida ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen. An yi taron lafiya an kuma tashi lafiya. Kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, Right Honorable Tasi'u Musa Mai Garzango, da sauran 'yan majalisar dokoki ta jihar Katsina suka halarci taron. Jigo a jam'iyyar APC na jihar Katsina, Sanata Abu Ibrahim, 'yan majalisar zartarwa na jihar Katsina da sauran jami'an gwamnati da magoya bayan jam'iyyar APC. Ƙarshen rahoton kenan.